Munkiratan lillahi ma irfaniha, tana inkarin Allah bayan ta san akwai shi. Mutum yana sanin akwai Allah, ya arifuna ni'matallahi thumma yunkiruna. Fa anara Allah bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi zulama. Allah ya haskaka duniya da komai da hasken wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wa kashafa anil qulubi buhamaha, sannan ya yaye mazukata abin da ya lulluɓe su na hasada da girman kai da shirka da sauran abubuwa. Sannan ya sa musu tauhidi da imani da tashi da rayuwa ta alkiyama. Wajen la'anar asari gomamuha, ya yayi ma mutane bakin ciki, dukkan bakin ciki yayi. Wa qama fil nas bil hidaya, ya zo ya shirye da mutane. Wa bassarahum bil min al amaya, ya kuma shiryar da su daga makamta, ya wannan buɗe idanunsu. Wada'ahum ila sirat al mustaqim, ya kira su zuwa ga tafarki mai kake. Thumma qabadahu Allahu ilayhi qabda ra'afatin wa khtiyarin wa ragabatin wa ithar. Sannan Allah ya karɓe shi sallallahu alaihi wa alihi, karɓa irin ta tausayi da zafi da ragabatan wa ithar. Sai da mala'ika ya zo ce mashi to ga alƙawarin Allah ya yi. Allah ta'ala in kana buƙata a tafi da kai yanzu, kuma sai nan gaba, to sai nan gaba, sai sanda kake so.
الله تعالى محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Saboda ka sai ya zaɓi ya tafi, saboda mi walal akhiratu khairul laka min al-ula. Sai ya amfani da wannan aya ce yana so ya tafi. Allahumma bir rafiqil a'la, Allah ka kai ni cikin jama'a madaukakiya. Wa Muhammadun man ta'iba hadhihi dar bi rahatin, shi ya wahala a wannan duniya ba ya da hutu, la rahata lahu qat, annabi ba ya da hutu sallallahu alaihi wa sallam. Laysa lahu da'imal huzni, laysa lahu raha. Na wani littafi ko Hayatul Islam ake cewa ko akwai wannan jumla, ba ya da hutu ko so ɗaya. Ya wahala amma cikin kwanciyar hankali da natsuwa, saboda ya san makoma. Sallallahu ala abi, Allah ka ƙara aminci da yarda ga mahaifina, take cewa annabi sai da Fatima, nabiyihi wa aminihi ala alwahyi wa safihi, zababbansa akan saƙonsa. Wa salamu alaihi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan sai ta waiwaya ta kalli mutanen da ke wajen, ta inda ta kafar da za ta iya ganin su ta wannan labule da aka sa mata. Ta ce shi ne ke mana ne ba wannan ne ba ta ce antum ibadallah masba amrihi wa nahyi, ya ku bayan Allah wanda kuke sauraron umarni da hani. Wa hamalata dinihi, ya ku wanda kuka ɗauki addinin sa, wa wahayi da wahayin da aka aiko masa. Wa umana'ullahi ala anfusikum, kuma amintattun da Allah ya aminci da su akan kawukan ku da kuma wayansun ku. Wa umana ala anfusikum wa bulaga'uhu ila al-umam, ya ku jakadun Allah wajen isar da saƙonsa. Za'imu haqqin lakum fikum, za'imu haqqin lahu fikum, shugaban ku yana da haƙƙi a cikin ku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahadun qaddamahu ilaykum, alƙawari ne kuma da ya gabatar muku. Wa baqiyatun istakhalfaha alaykum, sannan akwai kuma abin da ya bar muku wanda abin nan kaman ya'ya kenan da jikoki da zuriya. Tana nufi inni tarikum fikum mustaqalai kitaballahi wa itrati ahla baiti, abin da take so ta ce kenan. Wa innahuma lan yaftariqa hatta yarda alayya al-hawd. Kitaballahi nadir, da littafin Allah mai magana shine Imam Ali alayhi salam, wanda shi ke fassara alqur'ani. Wa nur sata, da kuma haske maɗaukaki. Alqur'ani shine haske maɗaukaki. Allah ta'ala ce fa aminu billahi wa rasulihi wa nur alladhi anzalna.
Ku imani da Allah da manzansa da kuma hasken da muka sauka muku, shine Alqur'ani. Wallahu bima ta'malun khabir. Qa'idun ila ridwani ittiba'u, bin Alqur'ani na sa aje zuwa ga yardar Allah. Mu'addin ila najati istima'u, sauraron shi kawai yana sa mutum ya samu yardar Allah, mutum sarki ya samu tsira. To sai ta ci gaba. Wa shara'i'uhu maktuba, shari'o'insa a rubuce suke Alqur'ani. Wannan fa muna tsallaken wasu ne ba zai yi mu iya gama ta ba, kamar na dan tsallakewa. Kamar ta fata sai ta waiwaya sai ta ce faja'ala Allahu al-imana tatahiran lakum min ash-shirk. Allah ya sa muku imani saboda a tsarkake ku daga shirka. Saboda haka ne Allah ta'ala ya farlanta muku yin imani. Wa salatan zihan lakum ala al-kibr, Allah ya sanya muku sallah dan ta tsarkake ku daga wato ainihin girman kai. Balarabe yana da girman kai har yanzu kuwa, har yanzu wanda Allah ya kiyaye, amma da girman kai ba. Saboda girman kansu mutum ko jaka kuɗinsa ta faɗo yana bisa raƙumi, to ba zai iya saukowa ya ɗauka ba, sai dai wani ya miƙa mishi. Ta za ga duk inda manya suke to suna da bayi na suna biye da su, saboda in fasga shi ko sandarsa ta faɗi ko wani abu ya faɗi, shi yana wato ƙasƙanci ne ya duka ya ɗauki wani abu a ƙasa. To sai aka zo da sallah da ruku'u da sajada. Saboda haka dai aka ce tanzihan alal kibr, wannan girman kan ake so a daƙile. Wa zakat tazkiyatun lin nafs, zakka kuma zai tsarkake rayukan ku daga rowa da ƙwauro da jin kai. Wana ma an fi rizq, kuma zai ƙara arzikin ku. Wa siyamu tathbitan lil ikhlas, azumi kuma an jarabe ku da azumi saboda a ga wa yake da ikhlasi, wa yake yi don Allah, wa yake da ikhlasi. Duk zai shiga bayan kyaure ya sha ya ci abincin sa ko ya kulle ɗaki ya ci abin da yake so, amma ikhlasi da imani baya da shi ne. Wal hajju tashyidan lid, an farlanta haji saboda a ƙarfafa addini. A nan da duk duniyar musulmi ke haɗuwa ko daga ko ina da jinsi daban-daban na mutane, saboda kowa ya san cewa abin da kake akai ni ma shi nake akai. Saboda haka tashyidan lid, ƙarfafa addini. Wal adalu tansiqan lil qulub, sannan an saukar da adalci, hukunci da adalci tansiqan lil qulub, saboda abin a kwantar da hankalin mutane. Idan akwai adalci hankali zai kwanta, in ba adalci kuma hankali zai tashi. Ko in akwai zalunci sai hankalin mutane ya tashi, saboda tsoro da firgici da ana iya ƙwace maka abunka ko a raba ka da ranka ma, kamar wannan halin da muke ciki, wanda yake a wannan yanayin namu yanzu ba abin da ba a salwantar da rai saboda shi. Saboda waya ana kisa a ƙwace waya, ana kisa a ƙwace babur, ana kisa a ƙwace komi ma. Gwamnati ma na kisa ta ƙwace buhun shinkafa, ta kashe rai ta ƙwace buhun shinkafa. Ba a yi. Ɗan sanda na kashewa saboda cin hancin ₦50, yana kashe direba ko yaron mota. Ko ana yi ko ba a yi? Don akwai adalci sai hankali ya kwanta, kowa sai ya hankalinsa kwance a natsi, saboda kowa an ba shi haƙƙinsa. Wa ita'atuna nizaman lil milla, biyayya gare mu Ahlul Baiti nizaman lil milla, tsarin addini yake ba za a samu saɓani a cikin addini ba. In aka bi Ahlul Baiti amanu min al-ikhtilaf, kamar yake hadisi, ba za a samu saɓani a addini ba. Ballantana wani ya mazhabarsa daban, wani ya ƙungiyarsa daban, wani ya kazansa daban, kowa ya abin da yake so da sunan shi yake kan hanyar tsira. Ko ba lura ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa Yahudawa sun kasu kaso 71, kaso 70 kai ko kaso da 71, Kiristoci 72 suka rabu, sai musulmi za su kasu kaso 73. Ya ce dukkan su wuta za su, sai ɗaya kawai, ɗaya ce mai tsira, ƙwaya ɗaya. Wace ce mai tsira? Wanda ka shafa zai ce shi ne kan hanyar mai tsira, shi ya dafa mai cin. Ko in mazhaba ce yana ganin mazhaba ta tafi inganci, in ɗariƙa ce yana ganin tasa tafi inganci, in ƙungiya ce tasa tafi inganci, in salafanci ne nashi fi inganci, in ƙur'aniyun ne ya nasa fi inganci, in kowa yana ganin nasa fi inganci. Haka ne? Yanzu ya za ya wane ne kan daidai?
Bari mu tambayi kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wa ke kan daidai? Wane ne ɗayan nan mai tserewa? Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ke cewa inna masala ahli baiti fikum kamasalan safinatu nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha garika aw halaka. Misali iyalan gidana a cikin ku kamar jirgin ruwan annabi Nuhu lokacin da aka yi tufanu. Yanzu ba tufanin ruwa ba ne, tufanin fitintunu ne irin wayannan da muke magana. Aqida kaza, fahimta kaza, fikira kaza, kaumiya kaza, wane ne kaza kaza, fitintunu, fitintunu, tufan. Sai manzo Allah ce jirgin ruwan annabi Nuhu ne wanda ya hau naja, ko wadda ta hau najat ta tsira. Firka, jama'a, ƙungiya, wata ƙungiyar da ta shiga cikin jirgin ruwan najat ko najiyatun. Saboda su firkar najiya su ne wanda suka hau jirgin ruwan annabi Nuhu da annabi ya ce, in ji manzon Allah.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
In kana da wata fassara kana iya gabatarwa kuma kai riko da ita, amma iyaka fahimtar mu alfirqatun najiya wadda annabi ya ce wanda ya hau jirgin ruwan ta ya tsira, wanda bai hau ba kuma tufa zai tafi da shi, fitintunu za su tafi da shi. Ya ce firqatun najiya. Ko in aka ce firqatun najiya, annajiya daga annaja'u ne aka ciro najiya ko? Yawwa, man rakibaha naja wa man takhallafa anha gari aw halaka. To su wane ne safinatun nuhi? Ahli bait rasulillah. To kaga kenan nizamin lil milla shine tsarin addini, ba za a samu rarraba ba, za a samu wannan yana wancan yana, kowa na da hawan shine tserarre. To ala ayi halin wannan shine abin da Sayyida Fatima salamullahi alaiha take cewa. Wannan kenan. To har wa yau duka in ka dubi waɗannan bayanai da Sayyida take yi, ka gwama da sauran ayoyi, za ka ga abubuwa sun fito fili. Cewa wato ainihin su ne ahalin wilaya, su ne za a yi biyayya. Saboda dukkan abin da Allah ya yi, annabawa tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam za ka ga ja'al ne, ja'al, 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 wato shi Allah shi ke sawa da kansa, ba sa mashi ake ba. An lura? Shi ne ma'anar ja'al. Lokacin da Ibrahim alaihi salam yake magana cewa shi ma a sanya, inni ja'iluka lin-nasi imama, na sanya ka ka zama limamin mutane, banda annabta da manzanci kuma kai imami ne, wanda ya nuna imama babban matsayi ce. Ja'iluka lin-nasi imama. Sai ce Ibrahim ya ce wa min zurriyyati, to cikin zuriyata ni ma a samu wasu su zama haka na ai masu gata ya Allah ta'ala. Sai ce la yanalu ahdi zalimi, zalimai ba su karɓan alƙawari na. A irin wannan alƙawarin na ban mu azzalimi ba, azzalimi baya riƙe imama, azzalimi baya riƙe imama. Qala Mujahid, Mujahid yana cikin masu fassara na Ahlus sunna, babban malamin tafsiri. Al-ahadu al-imama, al-ahadu al-imama, imama jagoranci, imama din ba imama da salatu ba, imama umma. Haka kuma aka rawaita daga Imam Baqir da Imam Sadiq alayhi salam. Ai la yakunu zalimu imaman lin-nas, ba zai yi azzalimi ya zama shugaban mutane ba. Wa hadha yadullu ala ismatil a'imma, wannan kuma ya nuna kenan ashe ni imamai na Ahlul Baiti masumai ne, masumai ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala an yana ahlu alladhi huwa al-imama zalim, dan ba zai yi Allah ta'ala ya ba da imamanci ga azzalimi ba. Wa man laysa bi ma'sumin, wanda duk ba ma'sumi ba ne, faqad yakunu zaliman imma li nafsihi wa imma li ghayrihi, ko zalunci kansa ko zalunci wani. Wannan ka'ida ɗabi'a ce. Amma shi imami wanda Allah ta'ala ya masa isma, shi baya yin wannan. Sannan kuma wannan ya nuna cewa Allah ta'ala shi ke ayyana wane ne zai zama khalifan wane ne. Ko ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
Amma ga macen farko, inni ja'ilul wa idza rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zan sa khalifa, ja'ilu. Kaga Allah ke sa, ba sa mata ake ba. To nan sai ce ya dawo inna ja'alna khalifatan fil ard. Ya dawo da mun sa ka khalifa a doron ƙasa. Wa ja'alna min zurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab. Mun sanya a cikin zuriyar annabawan nan, mun sanya annubuwa, annabta, wal kitab da hikima, littafi. Mun ba su littafi, mun ba su annabta. Kaga shi ma ja'alna ne ko. Wa qad atayna Musa kitaba, mun ba Musa littafi. Wa ja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira, mun sanya ɗan uwansa ya zama wazirinsa. Ja'al ne. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, mun sanya annabawa sun zama jagorori da suke shirye da mutane da umarninmu. Inni ja'iluka lin-nasi imama, ya Ibrahim, zan sa ka zama imami ga mutane. Waja'alna lil muttaqina imama, mu'minai ma suna yin ka sa mu zama limamai ga masu tsoron Allah. Don takawa ita ce isma ta mumini, kamar yadda isma annabawa daban take ita kuma. Waja'al li waziran min ahli Haruna akhi, manzo Allah ce ka sa mani wato Haruna ya zama shine waziri na. Saboda haka khalifanci ja'al ne, ja'al ne. Ba mutane ne suke zauna su zaɓi khalifan su ba, su ce to kai ne khalifan manzon Allah. A'a, an riga an gama. Manzon Allah ya ce waja'al li waziran min ahli, ya ce kai waja'al li waziran min ahli Haruna akhi, an ji Annabi Musa alaihi salam. Sai manzon Allah ya ce waja'al li waziran min ahli Aliyan akhi. Tabbataccen hadisi ni ma ka sa mu irin wannan.
Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Ka sa mana irin wannan ya zama Ali shine waziri. Wannan kuwa ya san wannan. To shi kenan, mu kada mu cinye lokacin. Wal jihad izzan lil islam, an sanya jihadi dan a samu ɗaukaka ga musulunci, ya samu ɗaukaka da bunƙasa. Was sabru ma'unatan ala istijabil ajr, Allah ya jarbi mutane da haƙuri dan ya cika musu lada. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haƙuri, mai haƙuri ladarsa ba ta da iyaka, ba ta da iyaka. An ce ƙofar da masu haƙuri za su shiga aljanna, mutane ‘yan kaɗan ke cikin, ‘yan kaɗan ne suke zuwa. Sai Allah ta'ala ya ce ina masu bin Allah bashi ranar kiyama, ina masu bin Allah bashi? Mala'iku sai shela cikin mutane, ce ya Allah ta'ala, suwa ke bin ka bashi? Ya ce liya kuma sabirun, masu haƙuri su taso, ni ne ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum, ni zan cika musu ladarsu. Sai mutane tsiraru su tashi su shiga aljanna, sai tsiraru su tashi su shiga aljanna. Saboda wuya haƙuri, wuya haƙuri, wuya ɗaci. Wani lokaci ma in abu ya dame ka, wani ya baka haƙuri, sai ka ji kamar ka zage shi. Haka ne, saboda wahalar shi. Amma ni ƙarshe kuma daɗi gare shi. Wasabru ma'unatan ala istijabil ajr, an sanya haƙuri saboda mutum ya cancanci samun lada. Wal amru bil ma'ruf maslahatu lil amma, umarni da kyakkyawa da hana wa mummuna saboda a gyara al'umma, kowa ya zauna lafiya, wani bai shiga haƙƙin wani ba. Wa birrul walidaini wa qayatul lisahri, biyayya ga iyaye yana kariya daga azabar Allah. Ta ci gaba, wasilatul arham munammatu lil adad, sada zumunci yana ƙara yawan al'umma, yana ƙara yawan zuri'a, zuri'a takan ƙara albarka. Wanda ya nuna kenan yanke zumunci yana takaita rayuwa. Wal qisasu haqqan lid-dima, an sanya kisasi, wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya yanke wani hannu a yanke masa haka, saboda a tsare jinanan mutane. Sannan sai take cewa kuma wal wafa'u bin nadr ta'ridan lil maghfira, shi kuma cika alƙawari, mutum ya ce na alƙawarin zan ba da kaza ko zan yi kaza, to shi kuma kana kai kanka ne zuwa ga samun gafara Allah. Wa tawfiyatul makayil wal mawazin taghyir lil bas, shi kuma cika ma'auni da mudu da nauyi, shi kuma wannan dan a canja halin da ake canza na rage haƙoƙin mutane. Wannan ya an shirbar khamr tanzihan lil ism, hana shan giya kuma don a hana mutum ya kazanta da kazantan da ke cikin giya. Wajtinabul qadhfi hijaba min la'ana, nisantan kazafi shi kuma.
Kuma yana kare mutunci, don kare mutuncin da ke sa mutum ya keta mutuncin wani ko ya cancanci la'antar Allah madaukakin sarki. Wa tarku sarqati ijabal ifa, barin sata shi kuma wato ainihin yana wajabta kamewa, ya sa mutum ya zama mai kana'a, mai wadatuwa da kaɗan. Wa adalul hukam inasan lirra'iyya, adalcin sarakuna ko shugabanni shi kuma yana sa walwala ga talakawa. Wa harrama shirka ikhlasan lahu bi rububiyya, ya haramta shirka saboda a tsarkake bauta zuwa gare shi. To wannan shine ta kai. Sannan bayan ta gama, sannan sai ta ce yake na cikin ƙetare ne ba zai yi mu yi shi bai ɗaya ba saboda shi ke. Sai ta ce ayyuhan nas i'lamu anni Fatima, wanda bai sani ba ni ce Fatima, ko kuma ku sani ni ce Fatima.
Muhammad.
Wa abi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Babana Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu audan wa bada'an, ina faɗin wannan farko da ƙarshe, duk maganar da zan yi akan wannan zan yi nake. Wala aqulu qawlan ghalatan, ba abin da zan faɗa cikin kuskure, na san me nake. Wala af'alu ma af'alu shabatan, ba na faɗa abin da nake faɗa dan in zalunci wani. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ta karanta wannan aya. Manzo ya zo muku daga wajen manzo ya zo muku zaɓaɓɓe daga cikin min anfasikum, akwai wannan zaɓaɓɓe min anfusikum daga cikin kawukan aka zaɓe shi. Azizun alaihi ma antum, abinda duk zai dame ku ya wahalar da ku yana damunsa. Harisun alaikum, yana da kwaɗayi na shiryar ku. Bil mu'min ra'ufur rahim, sannan kuma shi mai tausayi ne mai jin kai ga mu'minai. Fa in ta'azuhu, idan kuka danganta shi Muhammadu dan Abdullahi dan Hashim dan kaza dan kaza, kuka tafi ko kuka dawo da shi ta baya, Muhammadu baban baban, tajiduhu abiduna nisa'ikum, babana ne ba baban matanku ba, babana ne ba baban matanku ba. Wa akhabna ammi duna rijalikum, dan uwan mijina ba mazan matanku ba. Wala ni'mal mu'azzi ilai, ma dalla da wanda muka yi dangane zuwa gare shi. Fa ballaga risala, ya isar da sako. Sadi'an bin nidara, ya bayyana gargaɗi. Ma ilan an madarajatul mushrikin, ya kankare matafarkin mushrikai na shirka. Bariban sabajahum, ya sari kafadunsu. Akhidan bi akzalim, ya riƙe musu makoshi, ma'ana ya kai su ko ya kai su gaban go, ya takura shirka, ya hana sai abin da suke so. Shine wannan. Da'iyan ila sabil rabbi, yana kira zuwa ga tafarkin Allah da hikmatu wal mau'izati hasana. Yaksiru al-asnam, ya kare gumaka. Wayan kutul hamma, yana tsaran kai, ya sari kan kafiri. A kan hazamar jam'u wa law dubu, jama'a suka watsi suka kama gaban su. Hatta tafarran lailu an sukkahi, a kwana a tashi gari ya waye, aka bambance dare da rana. Wa asfara al-haqqu an mahadari, sannan asuba ta bayyana aka ganta karara bayan duhun da yake tattare da ita, hankali hankali kawai haske ya bayyana, ma'ana musulunci. Wannan aka za'imu dini, shugaban addini shi ke magana, manzon Allah kenan, ko wanda manzon Allah ya sa ya magana, ya zama shi kadai ke da bakin magana. Wa kharasat shaqa'iqu shayatin, kumfan bakin shaydanu ya kurumci, ya zama shaydani mai da daman ya buɗe baki ya magana, an kulle bakin. Wa taha wa shizun nifaq, mabiya munafunci suka tarwatse. Wan halat uqdatul kufr, kullu kafirci ya kwanci, wan shiqaqi da saɓani, al'umma ta zama ɗaya. Wa kuhutun bi kalimatul ikhlas, aka waye gari duk kuna shaidanta kalman la ilaha illallah. Wa nafarun min al-bid himasun, a cikin wata jama'a masu ɗanfararren ciki, tana sifanta sahabbai wato kenan masu himma.
Jama'a farari masu ɗanfararren ciki saboda kana'a da yunwa. Wa kuntum ala shafa hubratin minan nar, kuna gab da za ku fada wuta, sai manzo Allah ya samu fa an qazakum, sai Allah ya tsamar da ku daga shiga wuta. Madaqata sharibin wa nuhuzati tami'i, sannan kuma madaqata sharib, wato kuna shan nono farau farau. An san farau farau? Kamar a zuba ruwa cikin ƴan ƙanƙanuwar fura, sai ruwan fari amma ba fara, shi ne farau farau ko? Kuna shan farau farau, wato abinda kuke samu wannan nono bai wadata, a ta nonon dabbobin da kuka dogara da shi bai sa saboda rashin albarkarsa a wannan lokaci. Wani guzata tsami, sannan kuma ko da yaushe wani na nan yana dako ya samu dama ko ya kwashe dabbobin ko ya kawar da, wato halin tsoro ke. Wa qabasatul ajalan, ko mi za ka yi cikin sauri, shine qabasatul ajalan. Kamar a ce mutum yana jin bayan gida sosai ya kama shi, ko bori ya matse shi, aka ce ɗebo wuta, in ya je wurin ɗebo wuta na zai natsu? Yawwa, da sauri sauri zai yi. To haka kowa ke hidimarsa a wancan lokacin. Ko kuma yana jin tsoron in ya je can kura za ta taso ta kama shi, ba za ta zai lallaba ya maza maza. To shine wa qabasatul ajalan, ko mi kuna cikin gaggawa, ba ku da nutsuwa. Mawdu'ul aqdam, kun zama abin takawa, duk kabilu sun fi ku, ana tattaka ku, ana wulaƙanta ku. Tasharabuna tarqa, kuna shan gurbataccen ruwa. Wa taqatatuna al-qidda, kuna cin fata, busasshiyar fata. Kuna ma cin al-ilhis. Ilhis shine fata wanda ba a cire gashin ta ba, kadda wanda aka cire gashi ta. Walwarka, kuna cin ganyen itace saboda talauci. Adillatin, kaskantatu, hasina, koma bayayyu. Takhabuna ay yatakhaffafu an-nas, kuna tsoron mutane su zo su kama ko su kyauce ku, kullum cikin tsoro kuke. Fa anqadhakum Allah ta'ala bi Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah ya samar da ku da wannan bawa nasa mai tsarki mai albarka. Ba'da latayya wallati, bayan an kai an kawo. Latayya wallati, wannan kisa ce mai tsawo. Wa ba da amuniya bi buhumir rijali, bayan an jarrabe shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi buhumir rijali, da waɗannan gwarazan mazaje, gwarazan mazaje, wa wasu ubanil arab, shugabannin Larabawa, wa mararata ahlul kitabi, da masu tsaurin kai daga cikin Yahudun Nasara. Kullama awqadu nara lil harbi atfa'aha Allah. Aw najama qarnun lishaytan, ko wani kafan shaytan ya tsinkayo bayan komai yayi daidai. Aw fagarat kafiratu min al mushrikin, ko wani bakin mushrikai ya buɗe suna son su yi tawaye ko su kawo cikas. Qazafa akahu fi lahawatiha, sai wurga dan uwansa a cikin lahawa. Lahawa, in ka buɗe, mutum ya buɗe bakin sa, ha, sai a ga wani abu can dan jaje jaje ya dan sauko ƙasa kaɗan haka ko can cikin makoshi, lahawa ke. Lahawa, lahawa ce, duk abin da ya je gaban lahawa ɗin nan bai dawowa, ko sai dai har zuwa ko wani abu ya kamata. In dai ya wuce lahawa shi ke. To sai ya ɗauki Imamu Ali ya wurga cikin lahawa ce ha, cikin wannan bakin mushrikan da ya buɗe, sai a wurga shi, ma'ana sai ya je ya kwantar da su. Ko kuma wani shaidani ya bullo, sai a aika Ali sai ya kwantar da shi. Fala yankafi, ba zai dawo ba, hatta ya ba sai maka, sai ya kada shi ƙasa, ya taka fatun kunnuwa. Bi akhamasi, da dugaduginsa. Wa ya kamadu lahabaha, ya kashe wutar da saifi da takobinsa. Makabudan fi zatillah, kullum yana kwana cikin gajiya saboda Allah, kullum gajiya yake. Mujtahidan fi amrillah, mai ƙoƙari a tafarkin Allah, qariban min rasulullah, kusa kusa da manzon Allah, sayyidan min awliya illa, shugaban waliyan Allah. Mushammiran, ya zage dantse, nasihan, mai nasiha, mujiddan, mai ƙoƙari, qadihan, mai aiki tuƙuru. Wa antum fi rafahiyatin al-aish, yanzu gashi kun samu yalwa, rafahiyatul aish, ko yayi daidai. Wadi'una, kuna huce, kuna cikin hutawa. Fakihuna, kuna cikin ni'ima. Aminuna, kuna cikin aminci. Tatarabbasuna bina dawa'ir, amma kuma kuna mana zagon ƙasa, kuna sauraron abin da zai same mu, mu iyalan shi, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa tatawaqqafuna al-akhbara, kuna sauraron mi labarun mu, me za mu fada ciki. Wa tanqusuna inda nizal, in an ce a zo a fafata kuma sai ku janye. Wa tafirruna min al-qitali, kuna gudu daga yaki. To shikenan, mu je ƙetare, mu je ƙetarewa. Sannan sai ta yi magana dangane da kutun gwila da aka yi, aka canza wasiyar manzon Allah, aka sa wani halifa bayan annabi ya naɗa Imam Ali a matsayin halifansa a Gadir ko. Sai ta koma kan wannan, ta yi magana kan wannan. Wace mata ba su da abin da rawar da za su taka wurin gudanar da al'amura? Wace mata su an kurumtar da bakin su, ba za su yi magana da maza ba a cikin hijabi da kamewa. Wannan ba a masallacin manzon Allah ne, take da mutanen Madina da Makka da wasu mata sauransu, ta bayyana tana magana. Ko ba lura ba, akwai wasu azzalumai masu cewa mace fita uku kawai take, in ta fito cikin mahaifiyarta ba ta ƙara fita sai za ta gidan miji, ba ta ƙara fitowa sai za a je jana'izar. Wannan azzalumai ke. Amma sai da Fatima salamu alaiha a Badar da musamman a Uhud, da ita da wasu ba'alin mata sun riƙa zuwa suna ana ɗauko marasa lafiya suna musu magani, suna wanwancewa, suna ƙona tabarma ko kaba su barbaɗa tokan a wurin rauni. Gaskiya kenan ko?
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Sai ta ce falamma ikhtara Allah li nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi dar anbiya'i, da Allah ya zaba wa annabi gidan annabawa, wato bai ɗauke shi daga duniya ya kai shi inda ya dace da shi. Zaharat fikum hasakatun nifaq, sai kayan munafunci ta tsoro jikin ku, sai ga kun yi kaya. Wace irin kaya ta munafunci? Wasabila jilbabu din, tufafin addini. Wannan kinaya, suna yin kinayoyi ne, wato wannan shi ake ce fasaha. Fasaha ka sarrafa harshe da kake so masu yi su fahimta. Sai tana magana da su a cikin harshen Larabci irin wanda wato ainihin cikin fasaha da hikima. Wasabila jilbabu din, kun tsofar da tufafin addini, kun mai da addini ya zama tsoho ko ya yi datti. Wannan naka kazimul ghawina, shugaban batattu da ya yi shuru an fi karfinsa, wannan naka yanzu ya samu bakin magana. Wannan baga khamilul aqalli, yan tsirarun da ba su da dama su ce yanzu sun samu dama sun fara magana, na baga sun bayyana. Wa hadara faniqul mubtili, shugaban batattu, shugaban ashe da wani abu a zuciyarsa, samuwar manzan Allah a cikin mutane da haibansa da kwarjininsa ya daƙile shi. To yanzu ya samu dama. Wa hadara faniqul mubtili, faniqu shine kaman kumfan baki, wannan raƙumi kai, irin ƙaton raƙumin nan. Amma da ake cewa yawwa, faniqu shine wannan kumfan da ke fitowa nan bakinsa in yana ta taune taune, ko kuma irin wannan abin da yake kukan da yake ɗin nan. Ai zaka jira kuma yana wani gunza ko hadara. Khamilul aqalli, wanda yake kaskantacce cikin ɗan tsirarin mutane, yanzu hadar shi ma ya fara kumfan baki, shine ma'anar wannan. Fa khatara fi arsatikum, saboda haka ya sauka cikin farfajiya kuma na ya tsaje da ku yanzu. Wa tala shaytanu ra'sahu, sai shaytan ya fito da kansa min magarazihi, daga inda ya buya. Da shaytan ya ɓoye. Atikon bikum, yana cewa sannun ku, sannun ku, a gaishe ku, kun kyauta. Wa tala shaytanu ra'sahu, shaytan ya fito da kansa min magarazihi, daga inda ya ɓoye, kamar yadda bushiya take ɓoye kanta. Kun san bushiya na ɓoye kanta ko? Sai ta dunkule. To haka nan. Atikon bikum, yana muku sannun ku da aiki, kun yi daidai. Fa alfakum li da'watil mustajibina, kuma sai ya same ku kun karɓa kiransa. Duk abin da yake kuma sai ku. Wal girratin fihi mulahizi, kuna kallon irin yaudarar da yake, kuna koyo, kuna kwaikwayon yaudara irin ta shaitan.
Thumma stanhadakum fawajadakum khifafa. Shedan ya ce ku yunkura ku ƙwace komai ya zama hannunku, sai kuka yunkura, kowa bai da uzuri kawai, ba wanda ya ce yana da uzuri ko wanda ya ce bai iyawa, kawai sai kuka taru bai ɗaya kuka yi haka nan. Wa ahamashakum fa alfakum bidaba, ya tunzura ku akan wannan, kuma duk kuka tunzura ku ce ai haƙi na kowa da kowa da kowa ma zai iya zama halifa musulmi kawai su kaza kaza kaza. Wa wasamtum ghayra ibilikum, kun yi wuta ga raƙumin da ba naku ba. Mutum ya je ya wanda wuce gona da iko, kawai ka shuke gona ka haka shiga gona wani, ka yi ma raƙuman ka, kun san ana ma raƙumi wuta ko abin da, saboda tun da raƙumi bai da suna, jaki bai da suna, to sai a yi mai alama da wuta a ɗan ɗaɗara mashi, sai wani a yi mai kaman zagaye, wani a yi mai tsaye, wani a yi mai gece, sai a ce wannan raƙuman wane ne, wannan awakin wane ne. An lura? Wa wasamtum gaira ibilikum, kun yi wuta ga raƙuman da ba naku ba. Wa auratum gaira sharbikum, kun shiga inda za ku sha ruwa wanda ba wajen da ya kamata ku sha ba. Hadha wal ahdu qarib, kuma ba a daɗe ba, ba ma dadewa akai ba, ba wani ba a daɗe ba. Wal kalamu rahibun, mikin ma bai garga ya haɗe ba, an yi rauni, ma'ana wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban rauni, babban miki, raunin ma yana nan yadda yake da yalwansa bai ma haɗe ba. Wal jarhu lama yandamil, mikin bai warke ba. Wa rasulu lama yuqbar, manzon ma ba a kai shi kabari ba, ba ma je an bar sutura. Kuka fara rigima, shedan ya dago kansa ya ce muku kaza, yana muku sannan ku kun yi daidai. Ibtidaran za'amtum khawfal fitina, kuna ganin cewa wai wannan abin da kuka yi dan ku magance fitina. Ala fil fitnati saqatu, da sun fada cikin fitina. Fa haihata minkum, tir da abin da kuka yi. Wa kaifa bikum, ya ake kuka yi haka? Wa anna tufa ku, ya aka karkatar da hankalin ku? Wa kitabullahi bayna azkum, ga littafi alqur'ani gaban ku. Umuruhu zahira, al'amarin qur'ani bayyananne ne. Wa hakamuhu zahira, hukunce hukuncensa suna haske. Wa alamuhu bahira, alamominsa kuma ga sanan sun ana ganin su ko da dare ko da rana. Wa zawajiruhu la'iha, hane-hanensa da ya ce kar ai kaza kuma shi ma bai ɓuya ba. Wa awamiruhu wadiha, umurninsa ai kaza bai bayyananne. Wa qad khallabtumuhu wara'a zuhur, kun ɗauki alqur'ani kun aje bayan bayan. Ara ga matan anhu turidun, kuna son ku kaurace ma alqur'ani ku bar shi. An bi gairihi tahkumuna, ko kuna hukunci da wani alqur'ani ne. Bi'sa lil-zalimin badala, tirda abin da azzalimai suka musanya wa kansu. Thumma lam talbathu illa raisa an taskuna nafaratuha wa yasalusu qiyaduha. Sannan kuma ba a daɗe ba sai dai kun bar abun ya dan lafa, ya dan lafa, haka za mu ce ya lafa, saboda nan ta sifanta abun da taguwa, kamar ita wannan khilafa ko jagorancin da amiru ne ya kamata ya shugabanta, kamar taguwa ce amma ta gagara a hau. Duk wanda ya matso wurin sai ta harbe shi, duk wanda ya sai ta wato ainihin kamar dokin da bai hawa. To shine sai kuka dan saurara raita an taskuna na farfa, wannan boran da ta ya lafa, wai su lafiya da a samu daman janta. Aka kwana uku ba a rufe manzon Allah ba, ana ta kai da kawo, ana ta cewa to ya za a ya za. Thumma akhadtum turuna wa qalataha, sannan daga nan kuma kuka fara hasa wuta fitila, wato hayyuna jamrataha, garwashin da yayi kasa kasa kuka hure masa toka ya bayyana jajazur, komai aka aza zai ƙone. Wa tastajibuna li hutafi shaytan al-ghawi, kuna karɓa ma slogans din shaytan matacci. Slogans me za a ce ma slogan da take ko take shaytan? Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, sai ta kafa hujja da wannan aya. Wa yatfa'u anwar ad-din al-jali, kuna son ku kashe hasken addini. Wa tusirruna haswan firtiga, sannan kuna so ku shanye abin da ke ƙarƙashin kumfa. An fahimta? Baka to duk cikin fasaha da kinaya da balaga da zalaka. Wato sai ta ce, ka san nono, in aka zo aka tatsi nono, ana tatsa yana kumfa, ana tatsa yana kumfa, sai kumfan na sama, nonon na ƙasa. To wani sai ya ce bari ya ɗan kurku ko ɗan kumfa kumfan, sai ya shanya na ƙasan ya ba kumfan. Haka ne? Yau to shi ne abin da ke cewa kenan.
Tusirruna haswan firtiga'i, kuna so ku shanye nonon ku bar kumfa, ragawa kumfa. Watan shuna da ahlihi wa wuldihi sarra wa dharra, kun yanke arzikin iyalansa da danginsa, kun karɓe fada wanda ke masdar ne na samun arziki sosai gare su. Wannan wa nafsiru minkum ala mithli wa nasbiru kenan, wa nasbiru minkum ala mithli hazzil muda, muna ta haƙuri kamar ana yankan mu da wuka. Mun dake, mun yi haƙuri, mun kau da kai kamar ana tsatsaga mu da wuka. Wa khadh sinani fil hasha, kama ana suka mu da mashi, ana taɓo hanjin mu. Wa antum al'ana tazumuna alla irka lana, kuma kun dage kun ce wai ba mu da gado, wai mu iyalan gidan annabi ba mu da gado. Aka hukumar jahiliya ke bu da hukuncin jahiliya kuke zo ku yi hukunci. Wa man ahsanu la hukma liqaumin yuqinu, wa ta Allah ya hukunci ga masu imani da yaqini. Bala tajalla lakum kashamsi dhahiyati inni lakum, ba abin da ya koyar muku kaman hasken rana, ni iyar manzon Allah ce. Ayyuhal muslimu, ya ku musulmi, a ugulabu ala irfi, kuna ji kuna gani a ƙwace mun gado na, inji sai da Fatima salamu alaihi. Ya ibn Abi Quhafa, ya kai Abubakar, sai ta kira shi da sunan mahaifinsa, ya ibn Abi Quhafa, a fi kitabillahi an tarsa abaka wala arsa abi. Yanzu cikin littafin Allah da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithl hadhil unthayayn, yanzu zai yiwu a cikin littafin Allah ka gaji mahaifinka, ni ba zan gaji mahaifina ba? Akwai alƙur'ani akwai. Laqad ji'tum shay'an fariya, kun zo da abu mai girman gaske. Afa ala amdin taraktum kitab Allah, da gangan kuka bar littafin Allah, wa nabastumuhu wara'ahu, kuka wurga shi bayan ku. In yaqul, don yana cewa wa warata Sulaimanu Dawud, Sulaiman ya gaji Dawuda. Me yasa ba za wannan aya ba ta aiki akan babana? Wannan abin da lasu da ke bai gyaruwa. To ta ce Suleiman ya gaji Dawud. Sannan ta ce fahabli waliyan, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Wannan addu'an Zakariya alayhi salam, ka bani majibancin da zai gaje ni ya gaji ali Yaqub, zuriyar Yaqub alayhi salam, alayhi salam. Wa za'amtum alla quzwata li, kun ce wai ba ni da kaso. Wa za'amtum alla quzwata li, kun ce wai ba ni da kaso. Wala rahima bainana, babu dangantaka tsakanina da babana. Afa hassakumullahu bi ayatin akhraja minha abi, yanzu wannan ayoyin na gado ku kadai suka sauka kan ku banda babana? Afa hakama Allahu bi ayatin, Allah zai hukunci da aya sabanin abin da wato ainihin tabo. Am taquluna inna ahadan millatayn la yatawarathan, ko da ni da babana addinin mu daban-daban ne, ko da musulmi da wanda ba musulmi ba kaga ba gado. To ko kuna nufin addinin mu daban-daban, saboda haka shi addinin sa daban, ni nawa daban, shi yasa ban gadan sa. Am amtum alam bi khususil qur'an wa umumi min abi wa ibn abi, ko kun fi sanin abin da alqur'ani ya kunsa da filla fillansa da dunkulansa fiye da babana da dan uwana, kun fi su sani, kun fi su sani. Faduna kuha makhatumatan marqula, ga kana mun bar muku taguwa, ma'ana khilafa jagorancin mun bar muku, makhatumatan da ragamarta, marhulatan da sirrin ta, duk ku ja ku. Talqaka yawma hashrika, ranar alkiyama za ku haɗu da ita. Wa wajadu ma amilu hadara, sai ta karanta wannan aya. Fa ni'mal hakamu Allah, ma dalla da alƙali Allah yake dai Allah ne alƙali, mu je lahira. Wa za'imu Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lauya ko wanda zai tsaya mani shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah alƙali, manzon Allah mai tsaya mai. Wal maw'id alqiyama, kotun kuma alqiyama. Wa inda sa'ati yahsal mubtilun, in wannan lokaci ya zo sai ya zama masu barna sun tashi. Wala yanfa'ukum idh tandamuna, lokacin da za ku yi nadama abu baya amfanin ku. Wala kullu naba'in mustaqar fa sawfa ta'lamun, kowane abu yana da matabbatarsa, kowane labari akwai inda zai karkare, kuma za ku sani. Man yati azabun yukhzi wa yahillu alayhi azabun muqim. Thumma ramat bi tarfiha nahwa al-ansar, sai ta dubi mutanen Madina su kuma ansar ke ta gama da muhajiri, sai ta ce ya ma'asharan naqiba, ya ku zaɓaɓɓu, nuqaba kenan. Ya ma'asharal fitiya, ya ku matasa masu jin ƙarfi, wa abadul billah, ya ku turakun addini, wa hadanatul islam, ya wanda kuka reni musulunci, wasilatu ma hadhihi al-ganizatu fi haqqi, me kuke nufi da kuka kauda kai daga haƙƙina? Me yasa kuka kauda kai daga haƙƙina? Wasilata an gulamati, me yasa aka zalunce ni kuka yi kamar kuna gengedi? Amma kana rasulullahi abi yaqul, ba ku ji babana manzo Allah yana cewa ba, almar'u yuhfazu fi wuldihi, ana tsare mutuncin mutum wurin tsare ƴaƴansa, ko baya dan aka mutunta ƴaƴansa kamar an tsare shi, kamar an kiyaye shi. Almar'u yuhfazu fi wuldihi, ana tsare mutum cikin ƴaƴansa da jikokinsa. Waladihi ƴaƴansa, wuldihi ƴaƴa da jikoki. Amma kana li rasulillahi an yuhfaza fi wuldihi, bai yanzu Allah bai cancanta a
kiyaye ƴaƴansa, mutuncin ƴaƴansa ba. Sar'ana ma ahadattum, kun da gaggawa kun go da bid'a. Wa ajalana za ihala, sannan kuma kun haɗa kai ko kun haɗa baki a kanmu. Sar'ana za, wannan wani karin magana ne. Ajalana za ihala. Walakum daqa bima uhawil, kun san kuna da iko ku kwatan man abin da nake ƙoƙarin amsa. Wa quwwatun alama qulub, kuna da ƙarfi akan abin da nake nema. Wa uzawu, ina faɗi tashi. Ata na mata Muhammad, yanzu sai ku ce manzon Allah ya yi wafati. Fa khadabun jalilun, an shiga cikin babban lamari. Istawsa'a wahanu, wannan musiba ta ƙara yalwata, ta faɗaɗa. Wastan hara fataquhu, kita ta ƙara faɗi, wato ma'ana musibu sun zo. Wa azamatul ardu, kuna kukan ƙasa ta yi duhu saboda mahaifina baya nan. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wa kusifatin nujumu li musibatihi, kuna ganin kamar taurari ma za su kisfe saboda musibar rashin sa. Wa akadatil amalu, buri ya dakushe, yanzu kuma ana da fata amma yanzu ya kau. Wa khashatil jibalu, duwatsu sun surmiyo. Wa udi al harim, an tozarta iyalai, harim iyalai, ya'ya da mata. Wa uzilatul hurma inda mamati, sannan duk wata alfarma da ke gare shi bayan ya tafi an kawar da ita. Fa tilka nazilatul kubra, wannan babban musiba ce, wannan babban musiba ce. Wala mithlaha nazila, ba ma yi musiba mai kama da wannan ba. Wala ba'iqata ajila, ba wata musiba mai halakarwa magaggauciya kamar wannan. A'lana biha kitabullahi jalla sana'uhu fi abniyatikum, alqur'ani ba abin da bai bayyana muku ba a cikin gidajen ku, komai kun sani. Wa fi mamsakum wa musbahikum, safiya da yamma duk ana karanta muku alqur'ani. Wa tilawatan wa alhana, kuna karantawa ana karantawa kuna ji. Wala qablahu ma halla bi anbiya'i rusulihi hukumun fasl, amma abin da ya faru da annabawan da suka gabace shi, wannan ya ishe mu a matsayin darasi. Su ma annaba an cutar da su, an cutar da iyalansu. Wa qada'un hatamun, da kuma wato ai hukuncin Allah wanda ya sauka tabbatacce. Sannan sai ta ce, ihan bani qila, me za ku ce ya ku ƴaƴan qila? Qila mata ce ta auri wani mutum, ta haifi waɗanda ake ce masu Banu Hazaraj. Bayan ya rasu ko an kashe shi, sai ta fito ta auri wani Sai kuma su 'ya'yan suka zama su ne Hazaraj, saboda ka uwarsu ɗaya, Ausu da Hazaraj uwarsu ɗaya, uba kowa da nasa. To ana ce mata Qila. To shi da sai ya ku 'ya'yan Qila, haka ake ce musu. Ihan bani Qila, aquhdamu turafu abi, yanzu a murƙushe gadon babana, wa antum bi mar'an min yawma, kuna ji kuna gani kuna jin abin da nake faɗa. Wata shammaltum al-kubra, kuma kuna sane kun san da komi. Talbasakum da'awa, kuna jin kirana, kuna jin abin da nake faɗa. Wa antum zawu uddati wal udda, ga ku da yawa, ga ku da shiri, wal adata, ga ku da kayan aiki, wal quwa, ga ƙarfin jiki, wa indakum sila, ga makami, wal junna, ga garkuwa, duk kuna da su. Wa fi kuma da'awa fala tujibun, ina kira ba ku karɓa mini. Wata ce kuma sarka fala ta'inuna, ina wayo wayo ku a taimake ni, a taimake ni, kun yi shiru, kun yi kunnan kashi. Wa antum mawsufuna bil kifahi, alhali an yabe ku da ƙarfin yaƙi, an yaba muku da jaruntaka. Ma'rufuna bil khair wa sala, an san ku da alkhairi da kirki. Wa nukhba allati intuhibat, ku ne zababbun da Allah ya zaba ku taimaki addinin sa. Wal khayratu allati takhtira, ku ne zababbun da Allah ya zaba ma addinin sa. Qataltumul araba, kun yaki Larabawa. Wa tahammaltumul kadda wa ta'ab, kun ɗauki wahala da gajiya. Wa nafahatumul umam, kun kara da al'ummomi. Wa kafahatumul buhuma, kun kara da gwarazan wannan jarumai. La nabrahu aw tabrahuna, ni da ku muna nan. Na mu rukun mu ta mu ce ku yi ku yi, mu ce ku bari ku bari. Wata idza darat bina rahal islam, har sai da musulunci shimfiɗa komai nasa ya zama daidai. Wajarrat halabul ayyam, alkhairai suka yalwanta. Wa qada as-sagratu shirki, kafofin shirka suka tarwatse. Wa sakanat fawratul ifki, bakin ƙarya ya kulle. Wa khamara niranul kufri, wutar kafirci ta buce. Wa hada adda awatal haraji, kisa da ɗaukar fansa da kai hare-hare duk aka daina. Wastawsaqa nizamu dini, al'amarin addini ya ƙarfafa, ya ƙarfi. Fa'anna hurimtum ba'da al-bayan, me yasa aka haramta muku magana? Me yasa aka haramta muku taimako na bayan ga ina yin bayani? A wani abin da sautin ke yi. Wa asrartum ba'da al-i'lan, bayan kun bayyana ku mu'minai ne kuma ansaru ne, yanzu kun koyi kun sirranta. Wa nakastum ba'da al-iqdam, bayan ku ne gaba gaba yanzu kun dawo baya. Wa ashraktum ba'da al-iman, bayan imani yanzu kuma kun hada da wani abu daban. Ala tuqatilu qauman nakafu aymanahum, ba za ku yaki mutane su koro alƙawarin su ba. Wa hamu bi ikhraj ar-rasul wa hum ba'dukum awwal marra, ta karanta wannan aya. Ala qad ara an qad akhalattum ila al-qabr, na ga dai yanzu dai ku jin daɗin ku ya dame ku. Wa ba'atum man huwa ahqqu bil bast wal qabd, kun nisanta wanda yafi cancanta ya shimfiɗa ko ya nade, mana dan uwanta mijinta kuma. Wa khalawtum bid da'a, kun koma jin daɗin ku. Wanda jawtu min adh-dhiqi bis sa'a, yalwa ta mantar da ku kunci. Yau dai sautin yayi mana gardama. Jiya kau lafiya lau. Mu ci gaba kaɗan.
Ana ji? Famajattum ma wa'aitum.
Kun zubar da abin da ke cikin bakin ku. Majja, idan mutum ya zuba ruwa a bakinsa ya guntsi, ya kurkura bakinsa, me yake? Yawwa, duk abin da kuka kiyaye na Alkur'ani kun watsar da shi. Wada sa'atumul ladhi tasawwaqtum, abin da kuma ya shiga cikin ciki ya zauna, yanzu kun amayo shi. In takfuru antum wa fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Sai da karanta aya.
Ala qad qultu ma qultu ala ma'rifa, abinda nake faɗa ina faɗa ne bisa na san me nake cewa. Ala ma'arifatin minni bil khadlat, na san ba za ku taimake ni ba. Allati khamarakum, na san wannan abun ya riga ya shiga cikin ranku, rashin taimako na ya shiga ranku. Wal gadaratu allati istashartuha qulubukum, istash'aratha qulubukum, da kuma yaudarar da ku riga ta cuɗanya da zukatanku. Walakinnaha fayyabatun nafs, abinda nake faɗan nan dole in faɗa, fayyabatun nafs ne, zuban rai ne. Wato in ka tarba bokiti in ya cika mai rai, yau to shine na cika, na cika, shi yasa nake faɗan abin da nake faɗa. Wannan fatul ghaiz, ina so in amaye abin da ke raina in huta. Wa hawarul qana, dakushewan mashi, wato kana suka da mashi har ya lauyi ya tankware, wato ma'ana tun ina haƙuri har haƙurin ya zama ga yadda ya zama. Wa basatu sadr, abin da ke kirjina ne nake fitarwa. Wa taqaddumatul hujja, in kuma gabatar da hujjata. Fadunakum iyaha fa hatakibuha dabarataz zahari, ga ta nan taguwan ku hau dabaratar zahar, fa hatakibuha, ku dora kayan ku akai ku ji tafiya. Dabaratar zahari, amma ku san tana da ciwo ga baya, wato ba lafiyayya bace, abinda kuka hau ba lafiyayye bane, amma ku dora kayan ku tafi. Naqabatul khuffi, tafinta ma duk yayi gwagwa, ya dan yayi rami, duk ta ƙarƙashin kafa ta ma duk an ta samu matsala, raunuka, ta taka kayoyi. Baqiyatul ari, sannan kuma har abada mikinta da aibinta zai bi. Duk sanda aka tada wannan magana sai an bar sunan ku. Mausumatun bi ghadabillah, sannan kuma tana ɗauke da fushin Allah. Wa shanaril abad, da aibu na har abada. Narullahi al-muqada allati tatalu afida, ta karanta aya. Fa bi ainillahi ma tafalu, Allah na ganin abin da kuke mani. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Wa ana ibnu nadhirin lakum bayna yaday azabin shadid, ni ce diyar mai gargaɗin ku kar ku shiga azaba mai tsanani. Fa'amalu inna amiluna, ku yi abin da kuke, mu ma muna nan kan bakan mu. Sai shi shugaban gwamnati Abubakar sai karɓa. Laƙar kana aboki bil mu'min atufan karima, lalle abin da kika faɗa gaskiya ne, baban ki yana da tausayi kuma mai girma ne, ra'ufar rahima, mai tausayi mai jin kai. Alal kafirin azaban alima, kuma azaba ne mai radadi akan kafirai, ko iqaban alima. In azaunahu wajannahu abaki dunan nisa, in muka danganta shi za mu samu babanki ne banda sauran mata, ke kadai ya haifa, ke kadai ya shi yanzu. Wa ha ilfiki, sannan kuma ɗan uwan me ke faruwa ne? To wannan abin ne. Ko kuna neman sa, kuna sa fitila, kuna neman tashi? Eh? Na ji kamar an fara kiran sallah. To mu tashi mana.
صلاة على محمد وآل محمد. صل على محمد.
Wa aka ilfiki dunal akhilla, dan uwan mijinki, sabanin sauran mutane. Shi ne dan uwan mijinki, mijinki ne dan uwansa. Atharuhu ala kulli hamimin, ya zabi, manzo Allah ya zabi Ali akan dukkan wani na kusa. Wa sa'aduhu fi kulli amrin jasimin, sun taimaka mishi a dukkan wani babban al'amari. Manzo Allah ya taimake shi ma ya taimaka mai. La yuhibbukum illa kullu sa'idin, ba mai son ku sai mai arziki na lahira. Dan aljanna shi kawai ke son ku. Wala yabghudukum illa kullu shaqiyyin, ba mai kin ku sai tababbe, kuma haka yake dama. Fa antum itarta rasulillah, ku ne jama'an manzan Allah, ƴaƴan manzan Allah, at-tayyibuna tsarkaka, wal khayratu zababu, al muntajabuna abun zabi, alal khairi ajillatina, ku ke gwada mana alkhairi ma'aikata. Mu ba mu san daidai ba, ku ke gwada mana ma'aikata. Wa ila aljannati masalika ne, ku ne hanyar mu ta shiga aljanna. Wa anti ya khiyartin nisa, ya ke shugabar mata, Wa ibnata khairul anbiya, ya ke diyar shugaban annabawa, sadiqatun fi qawliki, duk abin da kika faɗa gaskiya ne.
صلوات على محمد وآل محمد.
Sadiqatun fi wufuri aqaliki, kin ma riga kowa cikar hankali, ke ce ma wadda hankalin ta yafi cika fiye da na kowa. Ghairu mardudatin an haƙƙiki, bayan za a yi a tunkuɗa haƙƙinki, in kin ce kina da haƙƙi dole a baki. Wala masdudatan an sidikiki, ba za a ƙaryata gaskiyarki ba, ba za ki faɗi magana a ce ba haka ba. Wallahi ma adautu ra'ayi rasulullah, wallahi ban tsallake ra'ayin manzon Allah ba, ko da ke ga na yi abin da na yi, to na bi abin da manzon Allah ya. Wala amiltu illa bi idnihi, wannan abin da kika ga na yi na ƙwace maki gona ko hana ki gado, wallahi na yi ne da umarnin manzon Allah. Wa inna ar-ra'ida la yakdhibu ahlahu, surveillance ko surveillance wanda zai je ya gano ya zo ya ba da labari baya ƙarya ga mutanensa. Wato tunda ni aka sa gaba bai kamata in gaya maki abin da ba haka ba. Wa inni ushhidu Allah wa kafa billahi shaida, na shaida Allah ya shaide ni, ina shaida ma Allah. Inni sami'tu rasulullah, na ji manzon Allah yana cewa nahnu ma'ashir al-anbiya, mu jama'ar annabawa, la nuwarrisu zahaban, ba mu barin gadan zinariya wala fidda ko azurfa, wala daran wala aqaran, ko gida ko gona. Wa inna ma nuwarrisu kitaba wal hikima, muna gadar da littafi da hikima da ilimi da annabta. Wa ma kana min tu'matin faliwali al-amr, duk abin da yake na ganima ko wani abin duniya, to wanda zai gaje mu shi zai sarrafa. An ya hukumu fihi ma ya hukumu, ya hukunci da abin da yake ganin shine daidai. Wa qad ja'alna ma hawaltihi min al-qura'i wa silahi. To abin da kike magana akai na fada da gado da sauransu duka mun tattara mun sanya shi fil qura'i was silahi, a cikin kofato da makami, ma'ana mun sai dawakai da raƙuma, shine qura, kofatai, wasila da makami, mun sai kayan yaƙi da za a je a yi jihadi. Yuqatilu bihal muslimuna, musulmi za su yi jihadi, za su yaƙi, wa yujahiduna al-kuffar, su yaƙi kafirai, wa yujaliduna al-maradata al-fujjar, za su yaƙi fajirai masu fita daga ɗara Allah, fajirai. Wa zalika bi ijma'il muslimina, wannan abin da kika ga na yi ba ra'ayina ba ne, mu ne muka haɗu, duk musulmi sun yarda man da wannan. To wanda za mu ɗauka ga abubuwa guda biyu, can ya ce ra'ayin manzon Allah ne yake bi, nan kuma ya ce ijma'ul muslimina ne suka ba shi dama yayi abin da yayi. To wanne ne daidai? Sannan ijma'ul muslimi din ba Banu Hashim a ciki, ba manya-manyan sahabbai irin su Ammar, irin su Miqdad, irin su Abu Dhar, irin su Salman, duk ba su ciki. Manyan bayan Allah ba su a ciki. Banu Hashim kakaf ba su cikin wannan. Lokacin da aka yi zaɓen halifa din ba ɗaya daga cikin wannan, ba manyan sahabbai, babu Banu Hashim. To ya zai ya zama ijma'i kuma? Ya aka yi kuma kowa ya yarda? Akwai wata riwaya, innahu lamma waliya Usman qala Aisha, lokacin da Usman ya hau gadon sarauta sai Ummul Mu'minin Aisha ta zo ta ce ba ni abin da babana da Umar suke bani lokacin suna kan kujera. Sai Usman ce a'a, ban san cewa kina da kaso cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah ba. La ajidu laha mawdu'an fil kitabi wala fis sunnati, walakin kana Abubakar wa Umar yu'tiyaniki min hissati anfusihima. Ina ganin abin da suke baki nan cikin kasan kansu ne, wato in an ba su na sai su ɗiba su baki, su haɗa sai su baki. Wa ana la wala ni ko ba zan baki haka nan. Sai ta ce fati ne mirasi min annabi sallallahu alaihi wasallam, to ina gado na daga manzon Allah, ai ni matarsa ce, ina gado. Kala alaysa ji'ti wa shahidti anti wa maliki, ke ba ke ce kika zo nan da ke da Maliku bin Aus an-Nadari, ko biyu kuka zo kuka ce annan nabi ya layi wa rasu cewa annabi ba a gadon shi ba, dan kada Fatima ta gado, shine kuma da ke ki zo in baki gado.
Sai ya kafa mata hujja ya cikin Kashful Ghumma. Sai ya ce lam an farid bihi wahadi, wannan matsayin da kuka gana ɗauka to ba ni kaɗai ne ba, walam astabid da biha, ban yi kama karya akan ta ban tsaya kai. Kana ra'ayu fihi indi, ba ra'ayina ne ni kaɗai ba. Hadhihi hali wa mali, amma yanzu ga halin da nake ciki, to yanzu kuma ga dukiyata, iya lake baina yadayki, duk abin da kike so ki je ki ɗiba ki abin da kike so. Wala tuzwa anki, ba za a tare ki ba, wala tudakharu dunaki, ba za a ɓoye ba alhali kina da buƙata, ki je duk abin da ke cikin dukiyata, amma banda baitul mali, banda wannan dukiya. Anti sayyidatu ummata abi, ke ce shugaban matan al'umman babanki. Wa shajaratu tayyiba, ke itaciya ce tsarkakakkiya libani ki ga 'ya'yanki. La yudfa maluki min fadliki, ba a hana ki dukiya saboda matsayinki. Wala yudau fi far'iki wa asliki, ba a suka a cikin asalinki da reshenki. Ko kuma kina fi duk abin da kika ce shi za a yi, fi ma malakar ya da in dai abin da na mallaka ne, ki ce a baki a baki, duk in kin ce ma kin ƙwace duka duk na yarda. Fa hal taraina an ukhalifa fi zalika a baki, kina ganin zan iya saba ma babanki a cikin wannan bayan abin da na ji? Hadisin nan fa shi duk duniya shi kadai ya ji shi, ba wanda ya ji sai shi. Ko da ke yanzu gashi mun kawo zancen Ummul Mu'minin ta zo ta ce a bata ko? To shine sai ta ce mai tafiya? Ai tafiya? Sai ta ce subhanallah, subhanallah, in huwa illa wahyun yuha, ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wa an kitabillah sadiqan. Ai manzan Allah ba zai karkata daga littafin Allah ba, manzan Allah bai karkace ma littafin Allah. Wannan abin da ka kawo ba haka ba ne, ya saba ma abin da ka kawo, ya saba ma littafin Allah. Wala da haka mukhalif, bai saba ma hukunce hukunce shi. Na hannu ma'ashir al-anbiya ila nuwar, wannan abin da ka faɗa cewa ba a gadan annabawa ba gaskiya ba ne, Qur'ani ya saba ma wannan magana. Kuma duk inda hadisi ya saba ma wannan magana ne, za a wurgar da hadisin ne ko a jingina aiki da shi. Ana da malamai har yanzu suna cikin wannan ruɗu. Ko kwanaki na ji wani yana magana akan wannan cewa Alqur'ani ya zo da shafa a wurin alwala. Alqur'ani cewa famsahu bi wujuhikum, sai kuma yi bayani sosai, ya ce duk inda ka buɗo ma ayar shafa ne, zaka shafi kai, zaka shafi kafa, shine alwala. Duk inda ka buɗo ma ayar, in ka ce wa arjulakum ne kana, in ka ce wa arjulikum shi ma kana, da an nahawance shi sai kaga ya bayyana shafa ne. Sai ce to amma kuma ga hadisi, hadisin kuma ya soke aya. Waya kafu suwari, manzo Allah na bin Alqur'ani sura sura. A fata jam'una illa gadar itilalan alaihi bizu, bayan kun yi yaudara kun ƙwace gona kuma sai ku yi ma annabi ƙarya. Itilalan alaihi bizu, sai ku shaida zur akan manzon Allah. Hadha ba'da wafatihi shabihun bima buqiya lahu min al-qawaid fi hayati. Wannan abin da kuka yi bayan bayan nan daidai yake da abin da wasu suka so su yi wa manzon Allah lokacin rayuwarsa. Shi ne su turo shi daga kan taguwa ya faɗo. Ko? Eh, kamar wannan ayan da ke cewa wannan wahamu malam yanalu, ƙarƙashin wannan ayan mutane 10 sha, ina jin ko 11 ko 12, sunayen su na nan. Ko muna iya karanta amma ba yanzu ba ko? Wuri ya ƙure. Da wane, da wane, da wane, da wane, da wane, da wane. 10. Hadha kitabullahi hakaman adalan wa nadiqan faslan. Ga littafin Allah mai hukunci da adalci, yana magana filla filla. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub wa waritha Sulaiman Dawud. Sannan ka zo ma da anbiya la nurasu, ka ce ba a buƙatar mu. Fa azza wa jalla fi ma wazza alaihi bayna kasa ma so ɗaya maza da kaso. In ita kaɗai ce ga gada, in shi su biyu ɗaya ne ga abin da ya yi kowa. Wa shara'a min al-fadila ya ga kowa da kowa. Ba ha bi dhukran wa ya bayyana da ƴaƴa da kakanni duka. Ma a mutsali na abin da ya kaudar da wato illatal mudi bata, to ga tabbataccen hukunci. Kalla, ta ce sam, ita bata yarda da wannan hujjar da ya kawo ba. Sai Abubakar ya ce sadaqa Allahu wa sadaqa rasuluhu, Allah ya yi gaskiya. Ta karanta wannan ayoyin sai ya ce Allah ya yi gaskiya kuma wato manzon sa ya yi gaskiya, ya yi gaskiya. Anti ma'adinul hikimati, ke ce ma'adini tushe na hikima.
Wa mawtin huda, ke ce mahallin shari'a da rahama, ke ce rukunin addini, ke ce hujjan Allah. La ubidu sawabaki, ban ce kin yi kuskure ba, wala in kulli kitab, duk abin da kika faɗa ba wanda na musanta. Haula il muslimun hadirun, kin ga musulmi ga sanan zanzanne baini wa bainaki, suna tsakanin mu da ke, hum qalladuni khilafa, su suka ce ni ne shugaban su. Kun yi wannan magana? Kin ga musulmi ga sanan zanne, su suka kallada, su suka rataya mana wannan jagoranci. Kalladuni khilafa. Kaga wannan ya nuna kenan ba da nasi bayyananne na hawan kujerar manzon Allah. Wa bi ittifaqin minhu akhadtu ma akhadtu, wannan kayan naki da na karɓe da fadaka da na karɓe da gadon da na hana ki, ittifaqi ne tsakanin mu da su, bakin mu ya zo ɗaya da su cewa ai haka nan aka yi. Hujja ta bugi hujja. Wa zalika bi ijma'il muslimin, duk musulmi sun ijma'i, gairu mukabirin wala mustafidin, ba girman kai nake ba kuma ina kin abin da kika faɗa ba ko na kafe akan ra'ayina, wala musta'thirin wa hum bidhalika shuhud, ba kuma na yi na zaɓi in yi haka ba, su kuma shaida ne ga sanan zanzaune, kuma ba wanda ya ce ba haka ba. Sai da ta ce ma'ashirin nasi al-musnati ila qilil batil, ya ku jama'an da ke gaggawan faɗin ƙarya da abin da ba daidai ba, al-muqdiya ala al-fi'l al-kabih, kun yi shuru kuna ganin ana aikata ba daidai ba, kun tsaida nan. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha, sai ta karanta aya. Sannan sai ta ce ba haka ba ne, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun, abin da kuka ya muku tsatsa shi a zukatan ku kawai. Fa akhadha bi sam'ikum wa absarikum, shi yasa Allah ya toshe muku kunnuwa da idanu. Wala bi'sa ma ta'awwaltum, tilda fasara ku ba ta ba. Wa sharru ma ataqattum, abin da kuka ya munana, ya munana. Lanajidanna wallahi muhammalatan thaqilatan wa gibatan wa bila. Sannan a hankali insha Allah za ku samu wannan abin da kuka ɗaukan da nauyi, wa kifu kuma ƙarshen sa wabilan musiba ne. Abin da kuka ɗauka kun ɗauke nauyi kuma ƙarshen sa musiba. Idza kushfa lakum al-gida, in aka mutu aka yaye shamaki kuka ga lahira da barzahu, to sannan za ku san abin da kuka ɗauka mai girma ne. Wa bana ma wara'a dharra, sannan abin da ke bayan wannan kuka ga cutarwa ne, to sannan za ku sani. Wa ba da lakum min rabbikum ma lam takunu tahtasibu, da kuka ga abin da ya bayyana gare ku ga wajen Allah madaukakin sarki sabanin abin da kuke zato. Wa khasira hunalika al-mubtilun, mabarnata khasira sun tabe. Ala ayi halin, wannan shine ƙarshen huduban sayyida. Bayan mun daddatse, mun yanyanke, mun takaita, sai daga nan sai rashin lafiya ta fara. Da ta koma sai Imam Ali sai ya ce a je a ce mata ta dawo gida, don Allah, don Annabi, don haƙƙina a kanta ta dawo gida. Sai ta kari kwana ta dawo gida, ta dawo gida. Da har tana hawan, ana sa ana ɗora ta akan jaki a zagaya ta a gari gida gida, tana cewa jama'a kuna ji kuna gani, kun san abin da aka yi gaji kun kuka bari aka cire wannan makami daga gidan Annabi aka maida shi wani wuri. Sai sun ce ya diyar manzan Allah, da jiya ne kika zo ba a yi ba da mun goyi bayan shi, mun san shi ke da haƙƙi, amma yanzu dai baya da aka iya. To shi ke dai abubuwa suka tara mata, wannan ciwon kuma ya tashi, sai rashin lafiya. To sai ta kwanta rashin lafiya. Dan tsakani Imam Allah ta jinya ta ce masa kai jinya ta kuma ka kula da ni, amma kar ka bari wanci ta zo inda nake. Ya faɗi wata mata ce kar ta tafi, sannan kuma da wani da wani kar ka bari su zo inda nake. To da suka ji abun matsi yayi matsi, gari ya ɗau zafi, suka nemi su je su ganta. Sai ta yi musu izini saboda sun ga cewa fushin ta fushin Allah ta'ala ne. Sai tana shiga sai ta suna shiga sai ta kawo da kanta, ta dubi, ta juya ta kalli bango. Bayan sun nemi izini, sai muna so mu ga matarka saboda mu nemi afuwarta, kaza kaza kaza, mun san mun yi ba daidai ba. Sai Imam Ali ya ce to kin ji abin da suka ce, suna neman izini. Ya ce to ai mata matarka ce, gida gidanka ne, in ta masa izini shigo. Sai ce ya yi izini, sai suka shiga dan dai a yanke uzuri da hujja. To ƙarshe kuma dai abin da ya faru kenan. Ta zo ta cika, aka yi mata wanka, Imam Ali ya wanke ta, shine wurin wankan ya taɓa wani gurbi na wajen aure ta ya tsatsa ya shige a ciki.
Dora kansa gaban gure kuka ya kuka, sannan ya wanke ta, ya mata da kafani, ‘ya'yanta suka ban kwana. Sannan aka zo aka haɗu da wasu ɗan tsirarun mutane, aka yi mata sallah da daddare, aka rufe ta. Matar da aka kai ta gidan miji da mala'iku dubun dubata gaba da baya, manzon Allah na gaba, Jibril na dama, Israfil na hagu, ana raka ta, ana da taron al'ummar musulmi tako da tako aka raka ta, ana murna, ana jin daɗi. Amma za a kai ta makwancin da na ƙarshe da daddare cikin duhu, ba wanda ya sani. Ta ce kada a bari wani da wani su zo wurin sallah. A shi Sahihul Buhari na cewa wa matat Fatima wa hiya wajidatun ala fulanin wa fulan. A shi ya faɗi sunan Fatima ta cika tana fushi da wani da wani radiyallahu anhu. Ya za ka yi? In ka faɗi sunansu zai zama kamar kayan ridda, zai zama kamar ridda ne ga wasu, amma masu matsala da annabi da gidan annabi, masu matsala da gidan annabi, wannan abin tsegumi ne wajen su. Kuma na tabbata sai sun yi magana. Masu matsala da gidan annabi za su yi magana, na tabbata za su yi. Sai kaji sun ce kaza, sun ce saboda suna da matsala da gidan annabi. Ala ayi hali, wannan ne shine ya je gina kabari ya rufe ta. Kuma abin da maganan nan da ake har yau ba ta kamaiman ina kabarin ce yake. Saboda bayan ya haka kabari ya rufe ta, sai kuma ya haka wasu kabura ɗin nan da can da can, duk ya rufe cikin daren, ya yayyafa ruwa, ya yayyafa ruwa. Saboda haka da aka zo da safe sun ce sai an haƙo ta an sun mata sallah. Alhali wasiya ce ta ce kasu shi kasa halarci jana'izar ta. Saboda haka sai suka rasa wani kabarin za su haka. Ya ma zara takobi ya ce wanda duk ya taɓa wani kabari na wurin bakin ransa, sannan suka koma.
صلوات على محمد وآل محمد.
Yar manzan Allah ce ba san kabarin ta ba. Yanzu ta kamar ne kace kabarin ta na ina. Saboda haka ana ziyarta a nan masallaci Rauda, ana jin cewa gidan cikin gidanta aka rufe ta. Ana kuma ziyarta a Baki'a inda ake rufe sauran musulmi. Saboda can ne je haka wannan kaburbura din. An lura. Saboda haka ana ziyarta ta wurare guda biyu ne, kuma ana ziyarta daga nesa. Ana da ko daga nan kana iya ziyartar ta. An lura. Wato ka karanta addu'o'i na ziyara gare ta. To haka sai da Fatima salamullahi alaiha ta wuce, kuma har yanzu ba a daina cutar da ita ba, ba a daina cutar da 'ya'yanta ba. Wani daga cikin sarakunan Banu Abbas ya ce ya kashe 'ya'yan Fatima 1000, amma har yanzu shi bai koshi ba. Saboda Imam Sadiq yana nan, Jafar Sadiq, Imam Jafar Sadiq yana nan. Ya kashe 'ya'yan Fatima 1000, amma har yanzu akwai ɗaya ya gagare shi, yana da kishin jininsa. 'Ya'yan Fatima an yaɗe su cikin bango, a cikin bango, a tsaga, a gini, a yaɗe mutum cikin bango. Wani matashi ana ce masa Dawud sunansa, suna masa lakabi da Dawud saboda kyawansa. Cikin bango aka yaɗe shi. Akwai wanda aka rufewa da rai, akwai wanda aka rufe cikin tsamu. 'Ya'yan Fatima ne aka tattara su, aka zuba su cikin rami, aka zuba su cikin rami. Sai shi sarkin musulun ya ce mahauninsa, hauni shi ne mai tsara kawuka. Duk aka tattaro 'ya'yan jikokin Fatima baki, aka tattaro su, aka tattaro su, aka zuba su cikin rijiya. Wannan rijiya ma haka, wannan rijiya ma haka. Amma rijiya can mai faɗi wanda in aka bar mutum zai iya zama, zai iya zama a ciki da tsaffi da yara. Yawa ne, duk 'ya'yan Fatima ne, so nake duka kashe mana su. Akwai tsoho cikinsu ya manyanta sosai, bai magani, sai ya ɗaga giransa haka, ya ɗaga idonsa sannan ya kalli mutum ya ce, wane yanzu ka haɗu da kakanmu me za ka ce mashi? Ya ce sai ya ji jikina ya sanyi, sai kuma na tuna ai mun yi alƙawari da sarki komai zan iya yi. Sai kai shi kenan bari in cika aiki na. Ya bi da sai masa kawo aka mai da ƙasa aka rufe. Wani kuma shi wannan Dawud da nake faɗa, shi kuma garuwa ya kama sai bar gari, saboda an gine shi cikin bango. Sai magini ce to zan tausaya maka, zan bar ƴar kafa da za ka iya numfashi kaɗan kaɗan.
Idan dare ya yi zan zo in cire ka, amma kai rufa mana asiri kar ka zubar da jini na. Ya ce to, da dare ya sai zo ya kwankwance gini, ya kwankwance gini, sai ya ce kama gabanka. Sai ce wani gari yana ga ruwa, ya samu raƙumi ya ɗauki ruwa kamar kuran ruwa, sai ya kai, sai a bashi kuɗi. Ya ƙi faɗin shi kowane ne, mutane suka saba da shi, ya natsu har ma ya aure, har ya haihu, ya haifi ya kyakkyawa. Sai wani cikin azzaluman mahukuntan gari ya ga yarinya ya makale mata, ya ce shi ita zai aura. Shi kuma yake bai kamata su haɗa jini da azzalumi ba, amma bai iya hana ba. In ya ce shi ɗan annabi ne kuma shi ma kanan shi sun ƙare. Sai ya shiga addu'a, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka bari asiri na ya tono. Kanan babansa yana ya ji labarin ga inda yake, ya zo ziyararsa, suka zanna bisa da gari, suka gana nesa da nesa, yana shi yana can, shi yana can, ya ɗauka ɗan leƙen asiri ne. Sai da ya nuna masa wani alami, ya ce kaga wannan daga wajen mamaka na hanso shi. Ya gani sai ga ya san wannan abin da na mamansu ne. Sannan ya ji cewa shi kanan babansu ne da ya baro shi, ya mance shi. Sannan suka gaggaisa, suka gaisa, ya ce da Allah ya maza maza mu gama ka tafi. Ya gama ya tafi. Ya ce roƙon Allah ya ba shi mafita. Shikenan sai ya ce rashin lafiya sai ta rasu. Ya ce Allah na gode ka rufa mana asiri. Wannan su ne 'ya'yan annabi, su ne sakamakon da al'umma ta yi masu. Wani ya ce mai Imam Sadiq, zan je gari kaza, ina zan ga mutanenmu? Sai ya ce ka same su a cikin kogon dutse da bayan gari. Wani suna bayan gari, suna kogon dutse, sun ɓaɓɓoye. An lura ai. To irin wannan kisoshin suna nan. A samu littafin nan da ake ce ma Ashi'a wal Hakimuna, a yi Google a nemo, za a ji abin da ban faɗa ba ma za a gani. Akwai abin da in ka karanta sai ka yi juwa, sai kanka ya juya. Wanda aka yi ma 'ya'yan annabi, wanda aka yi ma 'ya'yan Fatima salamullahi alaiha. Kuma har yanzu ba a daina kai ma 'ya'yan Fatima hari ba. Kwanan aka shahadantar da sai Hassan Nasrallah da sai Safiyuddin ko yawwa, har yau ba daina. Saboda haka ma suke da wani kirari da take, alqatalu lana ada wa karamatuna inda Allahi shahada. Kisa gare mu al'ada ce, al'ada ce a kashe 'ya'yan Fatima. Sannan kuma matsayin mu babban wurin Allah shine shahada. Allah yana girmama mu da shahada. Kabarin Imam Hussein sau nawa aka nome shi, aka haƙi za a haƙo shi? Sau nawa aka haƙo ruwa ya kai ga kabarin Imam Hussein, a yi rami, a yi gwata, ya tafi zai je kabarin, ya shafi kabarin Imam Hussein alaihi salam, sai ruwan ya ƙi zuwa wajen.
صلوات على محمد وآل محمد.
Irin wayannan ba su ba, har masu son su. Akwai wanda aka yayi da Amirul Mu'minina, sai aka kamo shi, aka yanka shi ta ƙiya. Akwai wanda sarkin musulmi ya ce mashi da Hassan da Husaini ‘ya'yan Amirul Mu'minin Ali, da Aminu da Mamun ‘ya'yan shi sarki ɗin, suwa suka fi daraja? Sai ce ai takalmin kan barbaran Ali ya fi ‘ya'yanka daraja. Ba Hassan da Husaini ba.
صلوات على محمد وآل محمد.
Yasa aka yanka shi, aka fiddo harshensa ta baya, aka kwakwala, aka fiddo harshensa ta kiya, ya koma gida ba harshe. ‘Ya'yan masoya ma abin da ya faru da su kenan. Lokacin da a ce maka magoyin bayan Ali ko a ce maka masoyin ‘ya'yan Fatima, gara a ce maka mushriki murtaddi. Wani ya zo saboda yana ganin asirinsa zai tono, ya ce ya amiral mu'minina, iyayena ba su ƙaunata. Ya ce me suka yi maka? Na ka ƙara. Sai ce me suka yi maka? Ya ce wai suka ce sunana Ali, ni kuma ba na son wannan suna. To yanzu me kake so a ce? A ce mana Ulayyu. Aka ce Ulayyu sunanka. Da aka yi tsira. Hassan al-Basri yana son gidan Annabi sosai. In malami ne, in zai ba da karatu sai ya ce Haddasana an wani an wani, haddasana Abu Zainab, ba zai iya faɗin alif, sai dai ce Abu Zainab ya ce, baban Zainabu ya ce. Da haka ya rufa kanshi asiri. Kayan manzan Allah, manzan Allah, Allah ya isa. Insha Allah muna iya tashi haka ko? اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد.